Su da kyau ba. Amma gara su yi wa mutane bayani yanzu cewa akwai sauran ayyukan da suke yi na tabbatar cewa ba za a samu matsala ba gaba a kan cewa an yi an zare an je kasuwa an dawo baya. So ni na ga a wajena, in dai wayan da na sani ne, kuma a yanda na duba network nasu da wanda suke ƙarƙashin shi, ya fi kyau ma ba je kasuwa ba tukun. Kowa wanda ke da niyya ya kara haƙuri.
Tambayan da kuka jefa musu shine, an ce za ta fashe lokaci kaza, An ce za ta fashe lokaci kaza, So ta abun da yake faruwa shine, masu da'awar za ta fashe ɗin yawanci ba mutane ne wanda suke bibiyar white paper na Pi Network a kwabo da kwabo ba.
Ba ta fashe ba. Ba ta fashe ba.
So yes, so yawanci pioneers ne wanda an zo an musu zaƙin baki, an shigo da su cikin Pi Network, an ce musu Pi kaza, Pi kaza, ba tare da an fayyace musu abu, an karantar da su ba, saboda Pi darasi ne mai zaman kansa.
To.
Kwarai kuwa, darasi ne mai zaman kansa. To wannan shi ne bambanci da ke tsakanin masu mining na Pi Network da kuma 'yan traditional cryptocurrency, wanda su suka raba mu. Amma mu dai duka da Pi Network da su Bitcoin, dukansu mun ɗauke su a matsayin cryptocurrency ne gaba ɗaya.
Kai ma kana cikin waɗanda idan ta fashe ɗin za ka yi aure, za ka tafi honeymoon kai da matarka, ku je ƙasashen Turai, za ka sayi limousine? Yawanci za ka ga duk ana yi bikin ma, an ci waɗansu suna cewa a cikin jirgi ma za su yi bikin aurensu. Kai ma kana daga cikin masu irin wannan tunanin, ko ka samu wani da yake da irin wannan tunanin?
Akwai su da yawa. Ai dan adam kowa da irin kalan burinsa. Amma ni a tunawa ɓangaren, ni tun ina ƙarami bayan da wani buri da ya wuce in ga cewa ni a matsayina na bil'adama ko ɗan Najeriya, wace gudunmawa zan baiwa al'ummata. So a har kullum ni a burina a rayuwa ba ma ni na yi arziki da iyalina mu huta da su, a'a, wace gudunmawa zan ba al'umma.
Wato in ta fashe kowa zai huta.
Masha Allah.
To Malam Adamu, wata shawara za ka ba ma waɗanda suke mining da kuma waɗanda suke tunanin cewar za ta fashe ɗin?
Well, abin da zan iya gaya wa wanda suke mining shine, na farko, in suka fara mining su tuna cewa IP nasu na wayansu, email nasu da phone number nasu ya riga ya bayyana ga duniya, duniya yana sane. So na farko, kar su yi wani abu da bincike zai iya zuwa kansu a ce ana iya neman su da komi don me ba su ɓuya ba, na farko kenan. Na biyu, wanda suke tunani cewa za ta fashe, za ta fashe, su suna dogon buri a kai. Ba wai ba zai yiwu ba ne. Bitcoin ya je kasuwa 2010, amma sanda aka yi shekara 11 kamin ya kai 68,000. Binance ya je kasuwa 17th of October 2015, I mean 2017, sanda ya yi shekaru 4 tukun kamin Bitcoin Binance ya kai ne dala 677. So ba yanda yake kan shiga kasuwa nan da nan yake tashi ba, a hankali ne. To amma inda haƙuri da wadata. So ni na so mutane su kara haƙuri ne, tunda ba wai cryptocurrency suna da abin nan ƙarfin sayar da kansu ba ne, a'a, karbuwan jama'a shine darajansu. Kamfanoni da suke amfani da shi, ni na san tabbas Toyota na karɓa, BMW na karɓa, Nissan na karɓa, Apple na karɓa. Manyan manyan wayannan kamfanonin da ake sayan kayakinsu da Pi, idan suka zauna suka yanke cewa mu za mu yi amfani da shi. Na fafaɗa da azun cewa na yi nazari akan wanda suka isa a fannin kuɗi na duniya, a ji suna magana akan Pi cewa za su yi amfani da shi. Idan haka zauna haka ɗin, to darajar shi ma zai iya fi yadda ɗan uwana ya magana cewa za a samu, zai iya fiwa. Amma dole kada a sa buri yanzu haka dogo da yawa.
Lukman, kamar misali ga waɗanda yanzu za su soma, da me da me za su tadda a ciki, ko kuma in ce wani bayani za ka musu na ba su ƙwarin gwiwa?
Na a bayani da zan yi wa wayanda ba su shigo tafiyar Pi Network ba, na farko, idan mutum bai shigo ba, ya shigo wannan tafiya ɗin, don saboda ba ma so tarihi ya maimaita kansa. Na sha faɗi a audio nawa. A 2007 aka yi launching na mining na bitcoins, har zuwa 8, 9, 10 aka yi launching ɗinsa. A wancan lokacin yaranmu mafi akasari ana gasan 2go ne.
2go ake ta gasa, na yi star kaza da dai sauransu. A yayin da kuma abokan a wannan 'yan uwanmu na kudu su kuma su riga da sun waye da harkar mining na Bitcoin akan waya, akan laptop ake mining sa. A rana sai ka samu ƙwara 50 a rana a wancan lokacin. So a yanzu kuma abun takaicin akasarin matasanmu za ka ga cewa suna amfani da TikTok. Da kuma Pi ana mining ɗinsa.
Ana mining amma su sun mai da hankali akan TikTok.
Amma kuma sun mai da hankali akan TikTok. Saboda haka da Allah muna kiransu su shigo. Ba ma so tarihi ya maimaita kansa. Saboda ko ba komai wayan nan da kake rikewa kana saka data kuma kana sa kati da dai sauransu.
Masha Allah.
So Pi za ka zo kai mining, abun da ake buƙata kawai lokacin ka ne. A duk bayan awa 24 ka danna wannan maɓallan, shikenan ka gama aikinka. Iya abun da za ka yi kenan.
Lukman, wane ƙwarin gwiwa kake da shi cewa za ta fashe?
A ni ko nake da ƙwarin gwiwa akan Pi za ta fashe saboda turba da aka gina Pi a kai turba ne wanda yake muna iya ce mata mahadika ture sai dai wani ikon Allah. Saboda ita Pi Network ta zo ne ta yi garan bawul wa kakanmu Bitcoins kenan, saboda ita kakarmu Bitcoin da ta zo, ta zo ne a matsayin ta zama kuɗi ne zuwa ga gama garin mutane, kama daga mutane har zuwa gwamnatoci da manya-manyan 'yan kasuwa. Amma sai ta zo ta samu ƙalubale manya-manya. Daga ciki akwai babban zargi da aka mata na me na tana jan makamashin lantarki. Almost a shekara an kiyasta cewa haƙar bitcoins da kuma hada-hadan bitcoins a shekara tana jan makamashin wutar lantarki da ya kai terawatt 91.
To ƙarshen shirin kenan. A madadin sauran abokanan aiki da kuma baƙin namu, mu ma sai mu ce za mu jira ta fashe. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku.